Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta gudanar da liyafa ta musamman ga ɗaliba daga jihar Yobe, Nafisa Abdullahi, wacce ta lashe gasa ta duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Bayan korafe-korafe zuwa ga gwamnatin tarayya kan karrama Nafisa Abdullahi, an ba da kyauta. Gwamnatin tarayya a ranar Alhamis 28 ga watan Agusta na 2025 ta karrama ɗalibar daga jihar Yobe. Rahoton The Punch ta ce ma'aikatan ilimi ta ba Nafisa Abdullahi, yarinya 'yar shekara 17 daga jihar Yobe, kyautar naira 200,000. Tun da farko gidauniyar Atiku Abubakar ta riga ta baiwa Nafisa, Rukayya Fema da Khadija Kali cikakkiyar tallafin karatu saboda nasarori da suka samu a gasar. 'Yan matan sun fito ne a matsayin zakaru na duniya a fannoni daban-daban a gasa mai daraja, inda gidauniyar ta yaba musu bisa abin da ta kira gagaruman nasara. Nafisa ta wakilci Najeriya ta hanyar makarantar Nigeria Tulip International College, inda ta doke sama da mahalarta 20,000 da ƙasashe 69 a gasar. Gasar Teen Eagle wata gasa ce ta duniya wadda ke caccance iyawa a harshen Turanci, tunani mai zurfi da kuma basirar sadarwa tsakanin matasa. A wani biki na musamman Abuja, ministan ilimi Dr. Tunji Alausa tare da ƙaramin minista Professor Suwaiba Ahmed sun taya Nafisa murna bisa wannan babban nasara. Sun bayyana ta a matsayin abin koyi ga matasan Najeriya saboda yadda ta nuna Najeriya tana da matasa masu fasaha da hazaka. Da yake jawabi, Alausa ya ce gwamnati na ɗaukan wasu matakai domin inganta ilimi da rage yawan yara da ba su zuwa makaranta. "Ina gaya muku, ku ne makomar Najeriya, kun saka mu alfahari. Shugaba Tinubu na goyon bayan ilimi fiye da duk wani lokaci a tarihinmu. Kowane lokacin da muka nema tallafi daga gare shi a fannin ilimi, amsarsa ita ce e, domin ya yarda da ku yara Najeriya." A cewar Alausa, ministan ya kuma sanar da baiwa Nafisa da sauran ɗalibai da suka yi fice a sauran fannoni kyautar fiye da naira 100,000. Aminiya ta tabbatar da labarin. A jawabinta, Nafisa ta gode wa Tinubu da ministoci saboda samar da yanayi da ya bata damar ta yi fice, tare da godewa makarantar da iyayenta. Kwamishinan ilimi na jihar Yobe, Profesa Abba Idris, ya gode wa ministocin bisa wannan karamci, yana mai cewa gwamnati na ci gaba da murna da irin wannan nasarori. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.